Daga babban matsalar da 'yan bidi'a ke zargin Ahlus Sunna da su shine Ahlus Sunna ba sa son Annabi. Su dole sai an ɗauki siffar Allah an bawa, an ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabin ne ya ce haka ba, annabin ne ya ce haka ba. Duk inda ɗan bidi'a zai magana, 'yan Izala, Wahabiyawa, maƙiya manzo. Shi dole sai an yadda Annabi, siffofin Allah siffofin Annabi ne. Kuma ƙarya yake, yana so ya ɗauki siffofin Allah ya ba shehunnansa ne, ba za ta yiwu ba. Shi yasa ya tsaya sai an fara ba Annabi. Idan aka yadda aka ba Annabi, to daga nan sai gangaro ya ba shehunnansa. Shegantaka ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa bauta masa? Ya taɓa? Shi ya karantar da wannan? Wani ne kawai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so." Manzon Allah ya ce, "Aja'altani lillahi niddan?" Annabi yana kishin gida, ya wube tashi zaune, idanunsa suka yi ja, ya daga murya yana magana da ƙarfi, yana, "Kasa ni in zama kishiya ga Allah? Ka ce in Allah ya so ni ma na so, in Allah ya so an gama." To yanzu da zaka ce in Allah ya so shi kadai, ko Annabi bai so ba, in Allah ya so shi kadai, yan bidiya sai a ce to kaji yan Izala makiya manzo, an yi su'ul adabi wa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai criminal da suka yi wa manzon Allah su'ul adabi kamar ku da kuka fifita shehunan ku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka fifita salatin ku akan Qur'anin da Annabi ya zo da shi daga wajen Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana kashedi kamin ya bar duniya, yace, "La tadaruni kama adaratin nasara al-masih ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu." Yace kar ku zuga ni ku wuce gona da iri kamar yadda Kiristoci suka yi wa Annabi Isa. Ni ba kowa bane, bawan Allah ne. In kuna so ku burge ni, ku ce mun bawan Allah. Allah ya nuna duniya girman Allah. Amma yanzu kawai sai wani ya zo da carbinsa kamar hanjin akuya, maƙiya manzo, to ya kaji taimakon ma ba za a nema wajen Annabi ba. To sai ka gyara Suratul Fatiha, ka saukar da taka. A Suratul Fatiha mai Allah ya ce? Iyyaka na'budu. Nan ma an kaddamar, ya Allah kai kadai, banda kai ba wanda zamu nemi taimako a wajen shi. Kenan banda Allah akwai wanda aka yi daka nemi taimako a wajen shi? Anan ana magana taimako akan abin da banda Allah ba wanda yake. Ba a nema wajen kowa, ba a nema wajen annabawa, ba a nema wajen waliyai, ba a nema wajen siddiƙai, ba a nema wajen kowa. Sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Su aqidar su, muridi dole ya da duk ma abin da ya samu a rayuwarsa albarkacin shehu ne. Ku je ku karanta Rimahu na Umarul Futi, babin muridi wanda ya yi wusuli. Ba za ka yi wusuli ba sai kai muridi ka yadda in ka samu arziki shehu, ruwan sama a gonarka shehu, shehu, aure shehu, ka samu ɗa shehu, lafiya shehu, duk abin da ka samu a duniya albarkar shehu ka samu. Suka ce da shehu zai zauna a kan juji, muridi yana masallaci, to jujin shine masallaci inda shehu yake zaune, ba masallacin ba inda muridi yake. Suka ce dole muridi ka zama a gaban shehu kaman gawa gaban mai wanke ta. Yadda gawa koya za a juya ta ba za ta yi resisting ba, dole ka zama kaman shehu, duk yadda ya juya ka haka za ka juyu. Yana nan a rubuce, a je a duba, in ba gani ba a kama ni a kai ni kotu in nuna. Suka ce da shehu zai aiki muridi a kira sallah, muridi kar ka tsaya kai sallah, ka tafi aikan shehu. A wajen su aikan shehu ya fi sallah. Amma za ka sun ce Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi dan kin addini ya ce siyasa ta fi sallah. Wannan a rubuce suka ce idan an kira sallah shehu ya aiki muridi kada ya tafi sallah, ya tafi aikan shehu. Da Allah kenan da wanda ya rubuta ya faɗi wannan magana da Gumi wa fi dama dama? Suka ce da tafiya za ta haɗa shehu da muridi, to muridi karka yadda ka wuce gaban shehu, ka tsaya daga baya. Suka ce amma sai dai hanya tana da ramuka, idan hanya akwai ramuka kuma da daddare ne ba fitila. A rubuce ba, Aka ce to kai muridi mahaukaci, wuce gaba, yadda in ka faɗa rami shi shehu ya kauce. Saboda wannan abu da suka baiwa shehunansu, shi yasa da an ce ba a neman taimako, isti'ana da istigasa, hatta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai su ɗora hannu su ga su ce an ci mutuncin manzo Allah. Ƙarya suke yi, su san za a iso kansa shehunansu ne. Ba ɗauki ba daɗin da mai da yan bidiya a ƙasar nan ba, mun ce annabi bawa ne. Wai annabi ake cewa bawa? Mu muka ce annabi bawa ne ko Allah ne ya ce annabi bawa ne? Allah ramma, wannan aya da ka karanta mana, in kuntum amantum billahi.
كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا يوم الفرقان وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Ala abdina. Wane ne abdina a cikin wannan ayar? Ba ku an samu ba. Duka kun yadda? Wanda ya yadda ya ce Allahu akbar. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Kun yadda? Wanda ya yadda ce Allahu akbar. Tabarakallazi nazzala alfurqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Kun yadda? Allahu akbar. Subhanallazi asra bi abdihi laylan.
الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Subhanallazi asra bi abdihi. Wane ne ya isra'i da bawansa? Wane ne bawan? Waye ya ce wa Annabi Muhammadu bawa a cikin ayar?
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa annahu lamma qama Abdullahi. Wane ne Abdullahi a cikin wannan ayar? Waye kira shi da Abdullahi? Wa in kuntum fi raibin.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To wane ne abdina a cikin wannan ayar? Waye kira shi da abdina? Kenan da muka faɗa shi kenan mun rikito rikici. Kafi Allah san manzansa, kafi Allah sanin girman manzansa. Dan ciwa-ciwa, saboda kana so ka makalawa wani shehun ka mara gaskiya, kana so ka da kanada wani shehun ka fake photostat copy, not original, sai ka ɗebo shirka ka faro ta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan Allah, wani annabin Allah ne wanda Allah bai kira shi da bawa ba? Annabi Nuhu, Suratul Qamar, kazzabat qablahum qaumu Nuhin.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Wane ne fakazzabu abdana? Wane ne abdana a cikin wannan ayar? Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Musa, ba mu farkon Suratul Isra'i.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ka zo.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Wane ne Annabi Musa?
ذرية من حملنا مع نوح.
Me matsayin Annabi Musa?
إنه كان عبدا شكورا.
Wa ya kira Annabi Musa da bawa?
Annabi Dawud, isbir ala ma yaquluna wazkur abdana.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Annabi Dawud shi ma kenan bawa ne ko ba bawa ba ne? Bawan wa? Annabi Suleiman, wa wahabna li Dawud Sulaimana.
ووهبنا لداود سليمان. نعم العبد إنه أواب.
Annabi Suleiman shi ma bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Annabi Ayyuba, wazkur abdana Ayyuba iz nada rabbahu.
عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Annabi Ayyub shi ma bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Ana rama ga Annabi Ibrahim can da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba, wazkur ibadana.
إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Su ma wayannan ibadana dukkan su bayin Allah ne ko ba bayin Allah ba ne? Ana rama Annabi Isa, qala inni Abdullahi atani alkitaba.
عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Tsallaka can, in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu.
أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Kenan shi ma Annabi Isa bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Duk wayannan annabawan wa ya kira su da bayin Allah? Wai sai mun zo mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bawan Allah ne. Wani ne na magana, mu ba shi yafi ba mu haushi ba, wai ma har cewa suke wai annabi mutum ne, mutum ne, wai mutum din ma wai kaman ku. Wannan rashin mutunci da aka yi wa manzon Allah didididididididi. Qul inna ma ana basharun mislukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Aha.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
To ban nan ba mu ta suratul Fussilat.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا فاستقيموا إليه واستغفروه.
Yayi gangara.
وويل للمشركين.
To ai annabi shi Allah ya aiko mana, saboda haka sai a bauta mashi. Annabi ne ce ka bauta mashi. Kai Alaramma, wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li.
والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Wai waye gaya muku akwai bambanci da in ka bauta wa annabi da in ka bauta wa Lata da Uzza? Waye gaya muku akwai bambanci? Waye gaya maka akwai bambanci da wanda ya bauta wa annabi da wanda ya bauta wa Hubal da wanda ya bauta wa Manata? Waye gaya maka akwai bambanci da wanda ya bauta wa annabi? Annabin tun daga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shugaban annabawan gaba ɗaya, har sauran annabawan Allah da ya turo gaba ɗaya, da wanda ya bauta musu, da wanda ya bauta wa Lata, da wanda ya bauta wa Uzza, da wanda ya bauta wa Hubal, da wanda ya bauta wa Manata, da wanda ya bauta wa Mungo Park, da wanda ya bauta wa Lollugat, da duk arna da kafirai ne, inji Allah. Allah ya ce wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba.
الملائكة والنبيين أربابا.
Kafirci ne ko ba kafirci ba ne?
بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yan biɗa ku sani, ahlus sunna ba sa kwansu sai da zakara, ba sa kwansu sai da zakara. Kuma ina tabbatar muku da cewa duk wanda yake da ja da ahlus sunna akan wannan, gafili ga mai doki, ga me gafili ga mai doki. Duk wanda yake da ja, duk wani shehu da yake jin ya cika ya batse yana da ja akan wannan, gafili ga mai doki. Wannan na ɗan haska muku ne da tocila mai cin batir 3, zan zo da mai cin batir 7. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.